Ga tambaya, yaya za ka yi idan ka samu kanka a ƙarƙashin mutum azzalumi wanda ya fi ka iko kuma yana tauye hakkinka? So tari mukan iya samun kawunanmu a ƙarƙashin mutanen da ba sa tausaya muna. Yakan iya zamtowa mijinki, yakan iya zamtowa mai gidanka wanda kake aiki a ƙarƙashinsa, yakan iya zamtowa shugabanka, yakan iya zamtowa malaminka, duk mai jibirtar lamarinka wanda ke da iko a kanka. Idan ya zamto shi ne wanda ke zaluntanka, lamarin yakan iya zamtowa mawuyacin yanayi. Ga tambaya, idan muka samu kawunanmu a ƙarƙashin ire-iren waɗannan mutanen, ya za mu yi? Meye mafita? A cikin wannan bidiyo, ina son na ba mu shawarwari guda biyar wanda nake fatan za su iya taimaka mana domin samun mafita a duk sadda muka samu kawunanmu a ƙarƙashin mutanen da ke da iko da mu kuma suke ba mu azaba, suke kashe mu sannu a hankali a rayuwa. Mu saurara. Na farko, kada ka zamto jarumi. Don't try to be a hero. Ga abin da nake nufi. So tari idan muka samu kawunanmu an ci zalinmu, an tauye hakkinmu, muna iya jin takaici. Wannan zafin abin yakan iya bar mu zabura. Ba mu shirya ba, ba mu da ƙarfin, ba mu da ikon, ba mu san ya yanayi zai ƙare ba. Amma sakamakon takaici mukan iya mu zabura, mu gan muna buƙatar mu kwato hakkinmu. Daga wa za ku kwato hakkinka? Daga mutumin da ya fi ka iko, ya fi ka kuɗi, ya fi ka dukiya, ya fi ka matsayi, shi ne da alkalai, shi ne da sojoji. Kana hannunsa haka, da ka zabura ba za ka kai ko ina ba, zai yi crushing ɗinka, ya ci ka yaki. Idan kana cikin wannan yanayin, kada ka masa ka ce za ka zamto jarumi. Yi nazari a rayuwar Manzon Allah. A lokacin da Manzon Allah ya soma wannan da'awa yana kiran mutane zuwa ga musuluncin nan fa, ba ya da dukiya, ba ya da sojoji, ba ya da kayan yaki, daga shi sai imanin shi sai Allah. Duk mutum mai rauni yana tare da Allah, kuma duk mutumin da ke tare da Allah yana tare da komai. Amma tare da haka, Manzon Allah a wannan lokacin, Allah bai ba shi horo ya zabura ya kwato hakkinsa a wannan lokacin ba. Ina son ka yi nazari. A wannan lokacin, Allah ya bari Manzon Allah ya koyi haƙuri. Ta haka, a duk lokacin da Manzon Allah ya wuce ya gan ana azabtar da mutanensa, sai ya ce musu, "Ku yi haƙuri. Sabran ala Yasir. Ku ci gaba da yin haƙuri." Me yasa za mu yi haƙuri? Mu ne ake kashewa, mu ne ake yi ma kwatan hakki, mu ne ake sace muna dukiya, mu ne ake cin zarafinmu. Hatta Manzon Allah sai da aka ci mutuncinsa. Amma Manzon Allah ya fahimci yanayin. Ta haka Allah bai ce ya zabura ba. Sai Allah ya bar Manzon Allah ya yi haƙuri a wannan lokacin. Ya kake ganin lamarin zai kasance? Da ce Manzon Allah da sahabbansa an ɗau zafin zuciya da abin da ya faru, aka ce mu je mu faɗi musu gaskiya mu kwato hakkinmu. Qurayshawan na da dukiya, su ne alkalai, su ne da sojoji, su ne da kayan aiki a duniyan Allah nan. Idan an zabura, za su yi crushing ɗinsu, ba za su kai labari ba. Ta haka ya kai dan uwa, ga saƙon. A duk lokacin da ka samu kanka a ƙarƙashin mutumin da ya fi ka iko, ya fi ka ƙarfi, kuma yana tauye hakkinka, yana cin zalinka, yana cin mutuncinka, idan har cikin hannunsa kake, kada ka masa ka ce za ka zamto jarumi. Za ka ba wannan mutumin dama da zai yi crushing ɗinka, sabida tun dama neman hakan yake yi, sai ka ba shi dama, zai yi crushing ɗinka, zai hallaka ka gabanin lokacin ka ya yi. Kada ka zamto jarumi. Ya za ka yi? Mataki na biyu, ka ɗau karatun da baya son ya karantar da kai. Ga abin da ya kamata ka fahimci. A duk lokacin da kake ƙarƙashin mutumin da ke da taurin zuciya yake addabanka, akwai wasu abubuwan da yake son ka fahimci. Yana son ya karantar da kai wasu abubuwa ne, kuma duk abin da zai karantar da kai, ya karantar da kai ne domin ka ci gaba da zamtowa bawansa. Akwai wani bakin mutum a da can da ake sayar da sayarwa na bayi, ake cinikin bayi. Sunan shi Frederick Douglass. Yana ƙarƙashin wani mai gidansa. Matan mai gidan ta soma tana karantar da shi karanta littafi ABCD. Ta soma karantar da shi domin ya nemi ilimi. Mai gidansa da ya ga wannan abin na faruwa, sai ya samo matar ya ce, "Ke, wannan abin ki daina, ki daina karantar da shi. Sabida idan kin karantar da shi ya samu ilimi, ba zai samu kwanciyar hankali da zamtowa bawansa ba, ba zai riki bautarsa ba, zai dinga ji kamar Ya kamata ya nemi wani abu na daban. Ki karantar da shi karatun da zai bari ya riki bautarsa, da zai bari ya ringa rikonmu a matsayin allolinsa, manyan mutanensa, masu gidansa. Wannan karatun da duk wanda ke da iko a kanka yake son ka ɗau kenan. Idan kana ƙarƙashin mutumin da ke azabtar da kai, yana bautar da kai, babu abin da wannan mutumin ke buƙata kamar ka ci gaba da yi masa bauta. Sabida bautarka yana bari ya zamto babban mutum. Bautarka shi ke bari ya zamto mai izza. Daga bautar da kake masa yake samun ingancin rayuwarsa da farin cikinsa. Kada ka ɗauki karatun da yake karantar da kai, sabida idan ka ɗau karatun da zai karantar da kai, za ka ci gaba da zamtowa bawansa. Me za ka yi? Ka ɗau karatun da baya son ka ɗau. Idan ya karantar da kai wannan, ka nemi karanta kishiyan wannan abin. Sannu a hankali za ka fahimci 'yancin rayuwarka, za ka samu nutsuwa, za ka ɗau karatun da watan wata rana zai taimaka maka wurin samun 'yancin rayuwarka. Amma idan ba ka yi haka ba, ka dinga kwankwaɗar gubar da yake karantar da kai, za ka ci gaba zamtowa bawansa har abada. Ka ɗau karatun da baya son ya karantar da kai, za ka samu 'yancinka. Abu na uku, duk abin da ya yi maka, kada ka bari ya karya ka. Ga abin da nake nufi. Yau da kullum, abubuwan da muke fuskanta a rayuwa, na zali, na cin huska da sauransu, sannu a hankali suna samun tasiri a cikin rayuwarmu. Ko shin ka taɓa samun kanka a cikin yanayin da ka daɗe a cikin wani yanayi, da ka baro wannan yanayin, sai kurum ka ji kamar har wa yau yanayin na tare da kai? Kana tare da mutum tsawon lokaci, ya addabe ka tsawon lokaci, ya bari ka bautace shi tsawon lokaci, amma da ka rabu da shi yanzu kana da 'yancinka. Amma sai ka gan ba ka jin kamar akwai wani rayuwa koma bayan wannan. Ga zancen da nake son na faɗi. Mutane sukan iya sabawa da kurkukunsu. Mutane sukan iya sabawa da duhun da suka zauna a ciki tsawon lokaci. Mutane sukan iya sabawa da tsarkar da suka daure kawunansu da shi tsawon lokaci. Dauki misalin mutanen Banu Isra'ila da suka zauna a cikin bautan Fir'auna tsawon shekaru. Bayan Annabi Musa ya zo ya cece su, ya bar sun zamto mutane masu 'yancinsu. Sun kasa samun 'yanci mai inganci sabida sun manta meye 'yanci. Sabida bauta ya zamto musu kaya. Bautar da suka yi tsawon shekaru ya karya musu rayuwa, ya bar sun manta meye 'yanci. Idan ba ka sa hankali ba, ka zauna da mutum mara mutunci tsawon lokaci, tasirin rashin mutuncin shi yakan iya yi tasiri a rayuwarka. Har ka zo ka rabu da shi, amma sai ka rasa wani irin nau'in rayuwa ne zan iya samu bayan wannan. Kakan iya mantawa ko shin akwai wata kala ta rayuwa koma bayan wanda na saba da wannan mutum. Mutum na da sabo. Duk yanda ka saki jiki, ka bari mugunta ya saba a cikin yanayinka, za ka iya yin yaki ka rabu da muguntar, amma sai ka rasa wani irin rayuwa za ka yi. Wannan shi ya sa nake son na ce, a duk yanayin da kake ƙarƙashin mutumin da ke azabtar da kai, kada ka saki jiki, ka bar abin da yake yi ɗin nan ya zaunu a cikin yanayinka. Idan ka yi haka, zai karya ka, zai bar ka manta da cewa akwai wani rayuwa mai inganci koma bayan wannan. Idan mutum ya daɗe a cikin duhu, hudowan haske za ta iya makantar da shi, sai ka gan mutum ya gwammace ya koma ya zauna a cikin duhunsa. Idan ka yi haka, ka bari ya ci ka yaki. Duk abin da zai yi maka, kada ka bari ya karya ka. Zai ci mutuncinka, kada ka bar wannan cin mutuncin ya karya ka. Zai ci zarafinka, kada ka bar wannan ya karya ka. Zai bar ka zub da hawaye, kada ka bar wannan ya karya ka. A duk lokacin da aka yi maka ba daidai ba, ka san cewa mutane suka yi maka, amma rayuwarka idan an karya ta, mai shi ya riga ya ci ka yaki. Abu na huɗu, kada ka masa sai ka yi nasara wurin yin mujadala da wannan mutumin. Kada ka yi ja in ja da shi, kada ka yi sa'insa da shi, kada ka yi challenging din zancensa. Kana ganin kamar dole sai ka fito kai ne mai gaskiya, shi kuma ya zamto kaskancacce. Ba ka taba winning irin waɗannan mutane, kuma duk lokacin da ka masa kana son ka yi winning, a duk lokacin da ya faɗi maka wani abu, kai kuma kana son ka nuna ba gaskiya ba ne. Ka ba wannan mutum dama kenan ya fahimci cewa kana son ka kaskantar da shi. Kuma wannan shi ne abu na farko wanda mutanen nan ba sa so. Mutumin da yake da iko a kanka yake zaluntanka, Yana da wani nau'i na fahimtar rayuwa, yana da wani nau'i na jijji da kai da yake da shi a rayuwarsa, wanda ba zai taba ba wani dama ya bari ya zamto kaskancaccen mutum ba. Idan ka soma kana mujadala da shi, kana challenging shi a kowane lokaci a cikin zancen da yake faɗi, za ka buɗe ƙofar da zai dinga kawo maka wahalhalu da yawa a rayuwa, sabida zai kalle ka a matsayin barazana a cikin rayuwarsa. Za ka takura wa kanka wanda baka buƙata a wannan lokacin. Ga abin da za ka yi, duk lokacin da ka fahimci cewa wannan mutum ba mutum ne mai son gaskiya ba, kuma ba zai karɓi gaskiya musamman daga gare ka ba, duk zancen da ya yi, ka ce ka ji kurum, sai a wuce wurin, babu abin da zai rage maka. Kai ka san abin da kake yi, kai ka san inda ka dosa. Babban ikon da kake da shi shine ka bar mutum ya ji kaman ya yi winning. Me zai rage maka idan ka san kana da gaskiya amma sai ka ga mutum na shirme, ka ƙyale shi yana shirmen shi, kai ne da iko, shi ne da shirmen shi. Akwai wani jin daɗin da mutum ke samu idan ya san ga shirme mutum ke yi, amma yana so ya tabbatar masa da cewa yana da hankali. Ka rabu da mutum kawai. Idan ka san shirme yake yi, kuma idan ka yi ja in ja da shi ba za ka ci nasara ba, rabu da shi. Ka bari ya ɗauka kamar ya yi winning, kai dai ka san abin da kake yi a bayan ƙofa. Idan ka yi wannan, ba za ka dinga samun ja in ja da shi da yawa ba, balle ya azabtar da kai, sabida dama yana da iko a kanka. Abu na biyar, ka saranta kwato ‘yancinka ba tare da ya san kana yi ba. Sannu a hankali, a bayan ƙofa, kada ka bari ya san wani abu na faruwa. Sabida ka gan idan ya san kana faman ka rabu da shi, idan ya san kana faman ka kwato ‘yancinka, idan ya san kina faman ki kwato ‘yancinki, ba zai baki dama ba. Zai kashe tsarinki gabanin ki samo nasararki. Kada ki bari ya san kina yi, kada ka bari ya san kana yi. Sannu a hankali, kwasam rana guda zai falka ya gan ka tun riga ka yi abin da ka yi. Dole ya kamata mu ɗau karatu a cikin takun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A cikin dare, lokacin da kowa baya ganin su, ake saranta abin. Masu ikonka ba su san kana yi ba. Sun riga sun yi relaxing sabida sun ci zalinka tsawon lokaci, sun mai sun karya ka. Amma a dukkanin lokacin ba su san shiru kai ka ƙyale su ba ne. Sun ɗauka sun riga sun ci ka yaki. Sun ɗauka suna sa ka hawaye ne a dare. Sun ɗauka sun riga sun karya rayuwarka. Amma ba su san cewa duk lokacin da suke faman yin wannan, sannu a hankali kana planning kwato hakkinka ba ne. Sun ɗauka su ne da iko, babu yanda ka iya yashe da su. Amma ba su san ka hankaro cewa kana buƙatar hakkinka ba yau ba. Ka ki musu fito na fito ne, ka kwantar da hankalinka ne, kana ɗaukan mataki sannu a hankali. Kana gina rayuwarka sannu a hankali, kana samun ma kanka wata rayuwar koma bayansu, amma ba su sani ba. Sun ɗauka idan ba sa nan ba za ka iya yi ba. Kamar yadda a lokacin da kuka hadu da su karo na farko, ka rasa yadda za ka yi, ba ka iya yi sai da su. Amma da suka yi proving kaman azzalumai ne, tun wannan lokacin sai ka dinga ɗaukan mataki, kana saranta rayuwarka, har ka zo ka samun ma kanka wata rayuwar, wata option, ba su san ka samu ba. Sannu a hankali za ka yi wannan. Bayan ka riga ka tun gina wa kanka option, lokacin kurum kafin su waiwayo, ba ka nan. Lokacin za su rinka kiranka ka ce musu aba har ya riga ya yi too late. Ai lokacin za su rinka baka haƙuri ka ce aba ni na tun riga na samo ‘yanci na. Lokacin za su fahimci cewa ashe shekarun nan da suka wuce suke zaluntarka, suke bar kana zub da hawaye. Ashe sannu a hankali dama kana neman mafita ne. Ka gan idan ka nemi mafitanka sannu a hankali ba tare da sun sani ba, a cikin sirri, wannan shi zai baka tabbas ɗin cewa za ka kai labari. Amma idan ka riga ka bari suka san kaman ga abin da kake yi, ba za su bar ka kai labari ba. Wasunsu za su yi maka crashing, za su lalata maka lissafinka, sai ka rasa ina akalanka yake. Wasun idan suka ga alaman kana yin wannan, lokacin za su zo su rinka yi maka dariya irin na munafukai. Idan baka sa hankali ba, sai ka ɗauka sun tuba ne. Bayan ka yi watsi da shirye-shiryen da kake yi, sai su dawo gidan jiya kuma su soma musguna maka. Mutane da yawa sun fada a cikin waɗannan tarkon. Sun so su zamto jarumai, tsarin da suke yi domin su samar ma kansu ‘yanci daga mutanen da ke addabarsu, sun bar waɗannan mutanen sun sani. Da mutanen suka sani, sai suka nuna musu sun canza. Bayan sun yi watsi da tsarinsu, sai mutanen suka dawo suka soma kuma cin zalinsu.
Idan kana neman ‘yancinka, kada ka bari mutumin da ke zaluntanka ya san ga abin da kake yi. Sannan a hankali za ka yi, ta kasa-kasa za ka yi, za ka saman ma kanka wani rayuwa. Kafin ya farga, ka samu abin da kake so, ka riga ka rabu da shi, kuma babu yanda ya iya da kai, aikin gama ya riga ya gama. Wannan shine abin da ya faru da su manzon Allah. A cikin dare suka tashi suka yi tafiyarsu. Lokacin da Qurayshawan suke azabtar da su, lokacin suka nemo mutanen Madina, mutanen da za su kama musu. A cikin dare aka yi mubaya'a, a cikin dare aka yi hijira, a cikin dare aka baro Makka aka tafi Madina. Kafin su farga, su manzon Allah sun samo sojoji, sun samo mutanen da ke bayansu, babu yanda suka iya, sai dai a yi gumurzu, sai dai a yi ba ta kashi. Wannan kurum shine mafita. Amma idan ka bar mutum ya san ga abin da za ka yi, ba za ka kai labari ba. Wannan abubuwa ne guda biyar, strategies ne wanda za su taimaka da duk mutum mai rauni wanda ya samu kansa a ƙarƙashin mai ikonsa wanda yake azabtar da shi, yake zaluntarsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu samu ‘yancinmu a cikin dukkan yanayin da muka samu kanmu. Salamu alaikum.